Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa a wannan tasha mai albarka, a wannan aji na koyon karatun Alƙur'ani mai girma, wato class 4. Class 4, wato aji na huɗu, aji na huɗu, darasi na biyar, darasi na biyar. Idan mai sauraro bai manta ba, tsaya. Kamar da nake gabatarwa shine, kuma ina ma masu al'ummar musulman duk duniya barka da sallah, da fatan an yi ibada lafiya, an gama lafiya. Allah ya karɓi ibadarmu, ya sanya mu aljanna. A yau, a har kullum dai sunana Ashir Umar, kamar yadda na saba gabatar da wannan darussa, yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan mai sauraro na bibiyan mu, a wancan darasi mun yi harfofi kamar su kafin, kafin, lamun, mimin, a kafin da nake bayyana mai sauraro a darussan baya da muka yi su, wato darussa na ɗaya, na biyu, da na uku, da na huɗu, mun yi tun daga alif, ba'un, ta'un, sa'un, jimin, ha'un, kha'un, dalin, zalin, ra'un, zayin, sinin, shinin, sadin, daɗin, ɗa'un, za'un, ainin, gainin, fa'un, ƙafin, kafin. To yanzu yau za mu shiga ƙafin, kafin, lamun. To dama mun tsaya a nan ne. To yanzu yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan Allah ya mana jagora wajen gabatar da irin wannan darasi masu albarka. Yanzu yau za mu tashi da mimun. Mimun. Nunun. Wawu. Ha'u. Lam alif. Alhamza. Ya'u. Kamar yadda mai koyo kalla yake kallo, za mu tashi daga mimun domin ainihin mu ƙarasa waɗannan harfofi, wanda daga su darasi na gaba insha Allahu za mu fara, za mu bayanin yadda wasula suke, fataha, kisra, damma, domin mu ga irin yadda ake ɗora su da kuma yadda suke an kwatanta su da wasulan boko. Amma yau za mu ƙarasa waɗannan harfofi. Na farko, bismillahir rahmanir rahim. Mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, alhamza, ya'un. Mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, alhamza, ya'un. Mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, alhamza, ya'un. Idan mai koyo kalle su da kyau, harfofi ne wanda yake ainihin duk suna ɓangaren karatun Alƙur'ani mai girma ko da sauran karatun Arabi da muka sani. So da haka a yanzu zan yi ƙoƙari in ƙara maimaita don mai koyo shi ma ya bi, saboda daga nan sai in zo in kwatanta shi da harfofin ilimin zamani, wato ma'ana ilimin harfofin boko, domin mai koyo ƙara fahimtar su da kyau. Ina fatan mai koyo a yadda nake karantawa shi ma zai karanta domin ya gane su da kyau, kamar yadda muka saba yi. Mimun, mimun, nunun, nunun, Wawun, wawun, ha'un, ha'un, lam alif, lam alif, alhamza, alhamza, ya'un, ya'un, ya'un. To yanzu za mu kwatanta irin yadda suke da za mu kwatanta su da inda harfofin boko suke. Duk inda ka ga mimun, daidai yake da harafin M. Wato da za a sa mata wasali, za a ce mata ma kenan ko da Hausance. So da ka mimin aikinsu ɗaya da M na karatun boko. Mimin M, wato ma kenan. Sai nunin tana matsayin N, nunun N. Sai wawun tana matsayin W, wato wa. Sai ha'un tana matsayin H, amma yayin da ka zo karanta za ka ce ha'un, ha'un. Dole karanta ta a yadda take. Sai lam alif tana layin L, lam alif tana layin L, wato la. Sai alhamza tana layin A, A. Sai ya'un tana layin Y, wato ya, ya'un, ya. To idan mai koyi kalle su da kyau a yadda idan yayin da ka zo rubuta, ka zo koyar rubutu ko ka zo karatun Qur'ani, za ka gan su yadda suke bullowa ainihin a cikin ainihin a kalmomi daban-daban. Misali, zai iya zuwa a maka haka. Zai iya zuwa ka ga mimin ɗin ta zo maka a haka. Mimin a rubuta ta sai a haɗa ta da wani harafi. Zai iya zuwa a yi haka. Zai iya zuwa a rubuta ta kamar yadda aka ganta a nan mimun. To nan kuma ga ta mimun. Zai iya zuwa idan an rubuta a yi haka sai a haɗa da wasu harfa a nan. Nan da wani harafi, nan kuma ga ita kanta mimun ɗin ta ɓullo a tsakiya. Ko ta ɓullo a farko, ko ta ɓullo a tsakiya, ko ta ɓullo a ƙarshe kamar yadda aka rubuta wannan. Duka dai tana nufin mimun. Sai nunin, idan mai koyi kalla da kyau zai ga a wasu harfofi za a iya yin haka. Sai ta ɓullo a haka. A sa nunun sai a sa wani harafi a gaba. Za ta iya ɓullowa kuma a yi haka, sai a yi kusurwa haka, sai a sa ɗigo. Ya zama dukansu nunun. Nan zai iya ɓullowa wani harafi ne daban, nan ya ɓullo wani harafi. Kalla da kyau ga nunun nan a karan kanta. Idan ta ɓullo a karatu gashi za ta iya zuwa maka a haka. Nunun sai a haka a sa wani harafi a gaba. Sai a haka nan wani harafi, nan sai a sa ta tsakiya, nan ma wani harafi a misali. To gashi sai a yi kusurwa. To in ka ga an yi kusurwa an sa ɗigo ɗaya sama, yana nufin dai nunun ne. Sai wawun, ita takan ɓullo a ƙarshen, ba a haɗa ta da a gaba ta gabanta a haka, sai dai ta bayanta ne a haɗa ta da wani harafi. Misali idan ya yi haka, an yi wani kusurwa haka, sai a yi haka. To nan ya zanto wani harafi ne daban a misali. To sai ha'un ita ma ga yadda take. Sai lam alif takan zo a haka. Nan ma wannan lam alif ne, wannan lam alif, wannan lam alif. So da haka yadda in ka gan su a rubuce ko an ce ka rubuta, za ka iya rubuta wannan, za ka iya rubuta wannan. Sai alhamza ita ma ga ta nan. Ana iya rubuta alhamza alif haka sai a sa alhamza ɗin haka. To ana shanya haka ko a zo a yi haka a sa shi a sama, a saman alif ɗin. To duk yakan zo a karatu daban-daban. Sai ya'un ita ma za ka iya idan ka ga kusurwa haka sai a sa ya'un ɗin. Ita ma tana nufin ya'un ne nan, nan da wani harafi. Sai kuma idan misali ta zo a tsakiyar karatu, za a yi haka a sa mata kusurwa sai a yi haka. To kaga nan wani harafi ne, nan an yi kusurwa an sa ɗigo biyu a ƙasa, shine ta zama ya'un.
Nan kuma ya zanto wani harafi ne. To shine ina zama muhimmi mai koyo bayani domin kafin mu shiga abin sosai, musamman in mun zo ɓangaren karantar da ainihin yadda ainihin su wa'annan harfofi da wasulan su za su kasance, da kuma lokacin za mu ƙoƙarin gina kalmomi. So da haka yanzu zan maimaita saboda mai koyo ya ƙara fahimtar ainihin wannan karatu da kyau, domin ya ƙara fahimtar wa'annan harfofi a matsayin su ne wanda za mu yi su na ƙarshe kafin darasi na gaba. Mun insha Allahu za mu tunkari yadda ainihin wasula suke. Mimun, mimun, nunun, nunun, wawun, wawun, ha'un, ha'un, lam alif, lam alif, alhamza, alhamza, ya'un, ya'un. Idan mai koyo kalle su da kyau zai ga gashi yau su ne muka ƙarasa a darasi na 5, aji na 4, wato koyon karatun Alƙur'ani. To da fatan masu bibiyan mu da kallon mu da sauraron mu sun fahimci irin yadda ainihin waɗannan harfofi suke bullowa a karatun Ƙur'ani. Kuma in Allah ya kai mu darasi na gaba da yardan Allah, za mu ci gaba ta inda za mu faro ainihin bayani akan matsayin wasila ɗin a karatun Alƙur'ani. Daga nan mu shiga sanya ma harfofin muna karantawa har mu kai matsayin za mu shiga ƙoƙarin koyon gina kalmomi da na Larabci da ma na Hausa da su waɗannan harfofin Arabin, domin mai koyo ya gane inda suka dosa. Har gina maganganu za mu yi, mu ɗan gwada kwatanta na Larabcin bakin gwadon iyawa na, mu zo mu kwatanta gina magana da Hausa, da harshen Hausa, amma ta hanyar amfani da su waɗannan harfofi na Arabi. Da fatan Allah ya ci gaba da yi mana jagora, ya ba mu sa'a, ya sa mu gama kuma lafiya. Da fatan an ji wani kuskure dai, ina fatan ajizanci sanar da mai ko ajizanci ne dama na ɗan adam. Masu kallon mu da sauraron mu sun fahimci irin yadda wannan darasi ainihin ya faro har zuwa ƙarshe. Muna roƙon masu bibiyan mu da sauraron mu, musamman in kana baƙo, ka mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin ganin sababbin ƙayatattun kuma ainihin darussa a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da ganin irin abubuwan da suke gudana. Kuma a yayin da kake baƙo, akwai darussa muhimmai da muka yi su a baya, so da haka muna fata za ka bibiya kai ma domin ka ga ainihin wayannan darussa da muka yi. Da fatan Allah ya ci gaba da yi mana jagora. Na gode, sai mu haɗa darasi na gaba.